Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina makowa fatan alkhairi. Yau Lahadi, ya kamata a ce tallar Izzar So kashi na 70 zan yi, amma na sadaukar da ita ga al'umman Najeriya, musamman 'yan arewa da ake yi musu cin kashi kala-kala, kuma ana kallo an kasa ɗaukar mataki. To muna kira ga shugabanni, dan Allah dan Annabi, da su duba irin wayannan abubuwan da suke faruwa a nan arewacin Najeriya, su ringa yi ma al'umma adalci, su ringa yi ma al'umma adalci. Ba don komai ba, lokacin da aka tashi neman shugabancin nan, al'umman nan su aka nema, suka zo suka yi zaɓen nan, kuma aka samu aka kai inda aka kai. To idan kuma wata matsala ta samu ta ɓangaren al'umma, ya kamata a duba, saboda kamar yadda shugabanni suke da haƙƙi akan al'umma, haka su ma al'umma suke da haƙƙi akan shugabanni. Lallai duk wanda ya zama to shugaba, wallahi tallahi sai Allah subhanahu wataala sai ya tambaye shi, yaya ka tafiyar da mulkin ka, ya ka tafiyar da mabiyanka, ya ka tafiyar da su. Saboda haka mu a matsayin mu, ina ɗaya daga cikin wanda muka kira aka yi campaign, aka yi zaɓe. Saboda haka akwai mutane da dama saboda ni suka je suka danna ƙuri'a. Saboda haka dole yanzu idan wani abu yana faruwa, mu ma muna da haƙƙi, suna da haƙƙi akan mu, domin me mu gaya ma shugabanci cewa lalle ya kamata a ringa yin adalci akan talakawa, ya kamata a ringa yin adalci akan al'umma, ya kamata a ringa yin adalci akan mutanen da ake shugabanta.
Gaskiya ne, Malam Umar.
Saboda haka yau Izzar So kashi na 70 zai fita. Ina ƙare ma mutane fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya samu dace.
Darakta, me?